Bal mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta ba da shi a hannun Annabi, wanda kila a yau wani yana iya kallon wannan a matsayin bauta ko wahalarwa ko? To amma ita mahaifiyar Allah ya ba ta hikima, ta ɗauki Anas ɗan Malik ta miƙa shi ga Annabi cewa falyakhdimka ma shi ita, ya ma hidima har iya lokacin da ka so. Idan yanzu ne kila 'yan hayaniyar duniya sai su ce child labor, wai an ba da yaro ya wahala ko ya yi kwadago, irin dai wannan ɗabi'u miyagu da Turawa suka kawo. To lallai mahaifiyarsa ta taka rawa ƙwaran gaske wajen jona shi da wannan alheri, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine bayanin da ya gabata. Mun ji cewa a karatun baya har yanzu ana rige-rigen gano manzan Allah ko? Haka ne? Ana rugawa, bi ma'ana wasu na zuwa su ce ga annabi nan, ga annabi nan. Idan suka faɗa sai yara su tafi a guje, kowa yana tunanin zai gawa, zai ga manzan Allah. Ba za ka fahimci abin ba sai ka auna shi da yau yadda muke. Yanzu muna zaunan nan a ce mana ga manzan Allah ne, akwai wanda za a bari? Ko cikinmu akwai gurgu wallahi sai ya ji. An fahimta ai? Yawa duk duniya ba a taɓa yin wanda ake ƙaunarsa ba kamar manzan Allah. Ba a taɓa yin wani mutum guda da ake son shi ana ƙaunarsa ba kamar manzan Allah. To wannan kuma abu tun asali haka yake.